Kada wanda ya firgita ka, kar fatara te maka barazana, ƙarya ne. Wallahi al'azimi, kada fatara, kada babu, ka sanya za ka yi maganinta. Je ka ɗauki kwangiri, duk ƙarshen yini a baka ₦500, ka ci 200, kana aje 300. Za a fara diploma, ka zo ka yi rijista. A baka da keke, baka da keke, e keken ƙarya ne, buga ƙafarka, za ka ƙara lafiya. I tun daga Kwarbai ka taho, tun daga anguwan Madaka ka dako ƙafarka, tun daga Gwargwaje ka taho, ko daga ina ka taho. Wallahi al'azimi ƙarya. Ɗazu nake gaya muku jama'a, keke nake da ita lokacin da nake diploma, lokacin ba a yi majarot ɗin nan ba, ta cikin fadamin nan wani lokacin nake ketowa. Za mu yi lacca ƙarfe 4, ƙarfe 2 sai ta min a wurin, sai in taho daga Muciya, awa 2 ya isa har na iso na abin. Saboda haka abin da nake baku shawara, idan ba ku yi karatu wadatacce, to nan gaba za a zo a samu matsala. Shine ana ji ana gani, za a ɗauko wanda ba musulmi ba. Yanzu abin da yake faruwa kenan. Kafin in kafa makarantar nan, rubuce-rubuce na da nake da su game da tsarin yadda zan kafa makarantar, abokina na fara dankawa. Na faɗa muku wannan a laccar da ne a Cikaji, na sa mata in laccar Cikaji, wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙa ku. Sai da na baku tarihin makarantar, tana nan Esteem International. Ya karɓa, sai je fara ɗabbaƙawa game da tsarin primary da nursery. Sai bayan shekara 10 sannan mu muka zo nan muka fara, nan muka zauna da shi akan tebur ɗin nan. Da ya gani abin ya ba shi sha'awa. Amma kun san me mun kuka da muka koma gefe guda? Sai ce, ka kai kana da malamai musulmi. Ya ce abin da ya gagare ni a Abuja kenan, na yi ƙoƙarin ɗibi malamai musulmi, amma wallahi abin ya gagara, saboda babu wadatattun malaman musulmi a Abuja, babu. Me yasa? Me yasa babu wadatattu? Wa ya hana musulmi su je su yi NCE? Wa ya hana musulmi su je su yi diploma? Wa ya hana? Ba wanda ya hana. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Kun ce talauci, su ma suna fama da talauci, yunwa, wahala, suna fama da ita. Na gaya muku, a anguwar mu Muciya akwai mace gwari ce, bin gidajenmu take tana tattaro kanzo, ta je ta samu tukunya ta kankare, ta kankare, sai ta zubo a leda, sai ta zo ta gyara, ta wanke, sai ta dafa wa 'ya'yanta sai su ci. Mijinta kullum yana cikin giya, 'ya'ya kuma suna karatu. Ita kuma tana ɗan samu, tana sana'ar robobi da kwanuka, 'yan canjin da take samu da haka take ɗaukan nauyin 'ya'yan suna karatu. Yanzu ba ta ba cin kanzo, ba cin ɗan dago-dago, yanzu ba ta ba zaman gidan haya, yanzu ba ta ba talla. 'Ya'yan sun yi karatu, wannan ya gama kaza, wannan ya gama kaza, wannan ya gama kaza. To nan gaba sun ce sun san dama 2015 za mu yi musu tawaye, don haka sun yi shiri sai sun murɗa mulki. Sun ce kuma in suka yi, daga cikin abubuwan da za su yi, sai sun yi yadda duk wanda aka haifa a yankin mu ma sai an ƙirƙiro dokar da sai ya zama ɗan gurin, sai ya yi sarautar gurin. Karka ce ba zai yi ba, wannan ko international order ce, yanzu ita take faruwa a Saudiya, tsakanin America da Saudiya. Balarabe sai tafi da matar shi, sai ta haihu a America, sai a ɗauki certificate of birth a bashi, bayan kwana 2 a bashi indigene, sannan a kawo international passport a bashi, to ya zama ba America kenan. To su ma 1990 da suka fara zuwa garin Gulf War, yanzu kun ga yaron da aka haifa 1990 ko 91, yanzu shekarar shi 22 ko da uku. To su ma sai suka ce wa Saudiya, to shikenan, mu ma sai ki ba 'ya'yanmu passport, sun zama 'yan ƙasa. A America, ku je ku saurari shirin nan da na gaya muku, Allah ɗaya gari banban. In an haife ka a America, to za ka iya zama ɗan ƙasa America, kowa ya ubanka, kowane addini kake bi, dokar su ta yadda. Amma ba a haife ka ba, to ba za ka taɓa zama shugaban ƙasa ba. Sai suka ce to Saudiya ma te musu haka. To ta taɓurzar da ake kenan. Amma wallahi an gama ta taɓurzar, yanzu dole Sarki Abdallah ya sa hannu.
Duk ɗan da suka haifa a Jidda, ba dai an ce ba za su shiga Maka da Madina ba, to sai su koma Jidda, sai su tafi Riyadh, sai su je sai su haifi 'ya'ya, sai su je Saudiya, dole sai ta ba su international passport. To a ka'ida duk inda ka mallaki international passport, kai ɗan ƙasan.